Kabarinsa. Malaman sunna da suka gabata nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Iyayenmu da kakanninmu, Allah ya kai rahama kaburburansu, ya sa su huta. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a, Allah ya yi masa kariya, Allah ya yi masa taimako, Allah ya yi masa gudunmawa. Masu taimakawa malam a mataki na ƙasa da ƙasa da matakai na ƙasa da jihohi, muna addu'a. Malamai masu wa'azi, masu koyarwa, shugabanni, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, alarammomi, limamai, na'ibai da sauran dukkan masu taimakawa wannan addini na musulunci, muna addu'a Allah ya ƙara mana taimako, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a jihar Gombe. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasashenmu na duniya baki ɗaya. Zaman lafiya a duniya, musulmai su suka fi son sa, don nan ne ake ci gaba, ake shiga musulunci afwajan, nan ne ake fahimtar musulunci na hakika, nan ne karkatattu suke miƙewa, waɗanda suke masu laifi suke tuba. Allah ya ba mu ikon tuba. Jama'ar musulmi, yau muna sha 29 ko ga watan Zulhijja 1446 bayan hijira. Idan wata mai 29 ne, ta shekarar musulunci ta ƙare, za mu shiga sabuwar shekara ta musulunci 1447, daidai da 25 yau ga watan 6 2025, kamar da ake kaddara yi wa Nabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Kullum mukan tunatar da junanmu cewa idan an ce shekaru na hijira, abin da ya wajaba mu riƙa mai da hankali a kai, mecece hijirar? Menene dalilin yin hijirar? Me aka yi a hijirar? Hijira ita ce tashi daga Makka zuwa Madina da izinin Allah da umarninsa. Me yasa aka tashi? Me aka samu a Madina? Me aka kafa? Wannan yana da kyau in mun tuna hijira, mu tuna abin da ya faru a ciki, zai ba mu dama mu ƙara riƙe addininmu da kyau na musulunci. Kun ga waɗannan watanni guda 12, Allah ne ya sa musu sunan da kansa. Inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. A littafin Allah haka suke, al-Muharram, Safar, har zuwa ƙarshe. Amma sunayen gumakan January, February, March da sauransu, masana sun ce sunayen gumaka ne. To, idan an ƙaƙaba mana sunayen gumaka, an tilasta mana haddace su, to na Allah kuma mu manta, ai ba kyau ko? Saboda haka riƙa tuna hijira, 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 darussan da suke ciki mu riƙa tuna su. Allah ya ba mu iko. To, darasinmu na yau, ma ja'a fi diyati sa'ibati wa jinayatihi. Abin da ya zo akan diya ta sa'iba. Menene sa'iba? Wane ne sa'iba?
Abinda ake cewa sa'iba shine bawan da aka ‘yanta shi, amma an ‘yanta shi kawai don Allah, sannan jibintar al'amarinsa an miƙa wa al'ummar musulmai, baya wurin wanda ya ‘yanta shi ɗin. Abinda muka sani bisa ƙa'ida ita ce, idan mutum ya ‘yanta bawa, to jibintar al'amarin bawan to yana wurin wanda ya ‘yanta shi. Ko da gado, idan bawan da ka ‘yanta ya rasu ba shi da magaji, kai ne za ka zo ka gaje shi, kai da ka ‘yanta shi. To wanda ake cewa sa'iba shi ne bawa ko baiwa, kuna ji, wanda aka ‘yanta amma jibintar al'amarinsa yana ga al'ummar musulmai. Alasa mun gane mai sa'iba. Saboda haka da ya zo maka ƙari sai ya ce maka wa jinayatihi. Hi, kaga bai kawo maka mu'annas ɗin ba, saboda a nuna maka cewa wani mutum ne wanda ake cewa sa'iba. Ana samunsa a maza, ana samunsa a mata. Yayi. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن سليمان بن يسار أن سائبة أعتقه بعض الحجاج. Wani sa'iba, wani sa'iba, ai ba sai na yi ƙarin fasara ba ko? A'taqahu ba'd al-hujjaj, sashen wasu alhazai. Hujjaj jam'u hajj. Ina ji? Wasu sashen alhazai suka yanta shi, kuma kun san alhaji dama wanda yake aikin ne, ko? Ka je ka dawo, kai ba alhaji ba ne, amma tunda kana so sai a faɗa maka, amma dai kasancewa babu tilasti. Kuma idan ka mai da shi dole ma, to zai tayi daga wani abu ya koma wani abu. Eh, ce yayi tunda ka je haji dole a ce maka alhaji. Wannan yawanci sai mata. Eh, wata ta je haji ta dawo, wata suna hira sai wata ta faɗi sunanta, sai ɗaya ta ce, "Ah, baki san ta je ba ne?" Sai ta ce, "Bata kawai, watakila bai ta yadda da hajin nawa ba ne." Ya ga bata wata rai ko? A'a, watakila ba ta yadda ba ne. Saboda haka alhaj kenan mai aiki. Haram ya haj, in ka aikata wani abu a can wanda ba kyau, larabci haram, haram ya haj, ya haj. Kun gane? To, sashen alhazai yan tashi, faqatal ibna rajulin min bani aidin, sai ya kashe shi wanda aka yanta ba, sai ya kashe wani mutum daga Banu A'id. Faja'a al-aidiyyu, sai Banu A'id, ɗaya daga cikin Banu A'id, aidiyyu niswa, ya zo, abul maqtuli, kuma shine uban wanda aka kashe din, ila Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yatlubu diyat ibnihi, yana neman a biya shi diyar ɗansa. Muna tare? Faqala Umar radiyallahu anhu, la diyata la, ba shi da diya. Kuna ji? Faqala al-aidi, sai aidi ya ce, ara'aita law qatalahu ibni? To tunda shi ba za a biya diya ba dan an kashe shi, to a kaddara idan ɗana ya kashe shi, kuna ji?
Idan ɗana ne ya kashe shi ba? Faƙala Umar, idan tukhrijuna diyatahu, a wannan lokaci kan za ku fitar da diyarsa ku biya. A'a, za mu biya namu diya in an kashe, in mun kashe, amma in an kashe mana ba za a biya ba. Faƙala, sai ya ce, huwa idan kal arqam. To in haka ne, to ya zama kamar wata muguwar macijiya da ake ce mata al'arqam, baka mai launin fari-fari a jikinta, al'arqam. In yi turak yulqam, idan aka bar shi wannan macijin zai haɗiye mutum. Ma'anar haɗiyewa a nan zai sari mutum, in ya sara mutuwa ake yi. In an bar shi ya sari mutum. Wa in yi kutal, in aka kashe shi kuma yun kam, ‘yan uwansa za su rama ga wanda ya kashe shi, intiƙami za su yi. To me ake nufi da wannan? Ai an karanta an fasara ko? Amma ina aka nufa? Kaga sai an yi bayani. Karatu sai da me? Teach yourself, me zai faɗa gun oho. To wannan karin magana ne da Larabawa suke tun jahiliya, da Musulunci ya zo aka yi iktibasi, aka ɗauko irinsa. Ita wannan macijiya wacce take mai launin baƙi da fari, in ka ci, in ta sari mutum ya mutu, in ka barta ta sare ka, idan ka kashe ta, ‘yan uwanta su kashe ka. To wanne ne ba wanne ne ba? Sai ya ce, to wannan misali na waccan macijiya kamar wannan mutumi ne, idan aka kashe shi ba diya, idan kuma ya kashe akwai diya. Ma'ana ta ko'ina shi ba shi da me? Ba shi da abin nan amfani, ba abin da zai amfana. Kamar yadda wanda ya yi mu'amala da wannan macijiya ba shi da amfani, ba inda zai amfana. Ya barta ta sare shi ya mutu, ya kashe ta, ‘yan uwanta su kashe shi. Allah sa ya ɗan fita. Tabɗi. Shi yasa na yi ta dogon bayani a gun. Wannan shine ƙarshen babin da Malam Sheikh Al-Imam Imam Malik ya kawo a wannan kitab na diyoyi. Wa alaikumussalam. Yawa, hukuncin nan sa'iba ne kawai yake kansa. Ina fata an gane. A kashe shi ba za a biya diya ba, ya kashe a biya diya. Allah sa muna tare. Kitabul Qasama, ta littafin rantse-rantse, rantse-rantse. Saboda muhimmancin ɗan adam, har yanzu muna kai. Kafin a kai ga cewa a hukunta ɗan adam ta hanyar ya biya diya mai ɗumbin yawa, ko ta hanyar a hukunta ɗan adam ya kashe a kashe shi, to sai an tabbatar da abubuwa masu yawa don kar kuskure ya shiga, ran ɗan adam ya salwanta ba da haƙƙi ba. Wannan duk yana nuna mai muhimmancin ɗan adam. Abin da ake rurusawa yanzu a duniya, an rusa gine-gine, kamfanoni, tekuna, jirage, an rusa ɗan adam ɗin ma duka.
Haka ne? Shekara nawa aka yi kafin a gina? Sannan yanzu kuma shekara nawa za a yi kafin a gina irinsa? Sannan irinsan za a iya ginawa ko kuma lallabawa za a yi yadda duniyar take lallabawa ce? Don mun sani ko ƙarafuna na da ba daidai suke da na yanzu ba. Sai a ɗauki ƙarfen da za aka sana'anta wani abu da shi, nauyinsa sai an kasa shi biyar, a yi irinsa biyar yanzu da nauyi ɗaya na da, sai a yi guda biyar. Ka kwatanta abubuwa da yawa ya gano haka. Ko wayar hannu ɗin nan da Nokia ta da, guduma Nokia ta da da Nokia ka ta yau, ba kamfani ɗaya ne ya yi ba? Shekara nawa aka yi? Ya daɗe ne? To ka ɗauko ka buga su, ka haɗa su ka buga, ka ga wacce za ta fashe. Kuma sunan abun an ci gaba da kwamfiyutoci da sauran injina. Da an yi mota ƙatuwa, injin ƙaton inji, yanzu sai a yi mota uku a jikin mota ɗaya, duk robobi ne. Haka babur in ya faɗi duk faffashewa yake yi, ko ba faffashewa yake yi ba? Duk roba. Akwai wani keke da roji roji gadon barci, yaro in ka faɗi duba jikinka, in dai ka faɗi to duba jikinka kawai, kar ka duba keken, kalau yake. Tsere sa'a zai ɓagga shawara. Babu duka yayi wannan duka ba. Hawan angwanci da kekuna wala. Eh, yara sun sani wannan karatun? Manyan ma ba kowa ya sani ba, bare yara. Muna ji jama'a? To, malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, tabdi'atu ahli dami bil qasama. In an zo ana kokonton wane shi ya kashe wane, ko su wane su suka kashe wane, ko ba su ba ne. In ana so a tabbatar da cewa wane ko su wane su suka kashe wane, to na farko ko dai a samu shaidu guda biyu adalai su tabbatar da hakan, ko kuma mai kisan kan ya faɗa da bakinsa, kuma a auna shi a ga hankalinsa ƙalau, kuma ya kai ya faɗa a yadda ɗin, an tabbatar. Waɗannan hanyoyi su ake bi a tabbatar da cewa wane ya yi laifi ko bai yi ba. Shaidu biyu adalai, kuma mun san waye adali. Adali ko abu halal ne ma yana takatsantsan, don iya ga in yayi zai soki mutuncinsa, kamar yadda Ashekul Asimi ya faɗa a Tuhfatul Hukkam: wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalib as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fil 'iyani yaqdahu fi muru'atil insani. Adali mai nisantar kaba'ir. Kaba'ir kuma mun karanta, dan Abbas radiyallahu anhu ya ce hiya ila 70 aqrab minha min as-sab'i. Kaba'ir sun kai 70, wata riwaya wane haka. To adali baya yi.
Sagha'ir ma baya yi. Yattaqi, yana tsantseni wurin aikata sagha'ir ma. Me sagha'ir? Irin kalle-kalle akan hanya ɗin nan inda ba ce ka kalla ba. Wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdaw fi muru'atil insani. Abinda aka halatta ma, in dai yana sukan mutuncin dan adam, to adali baya yi. Me aka halatta? Awwa da yawa. Malamai Albahja, sharhin Tuhfatul Hukam, ya ce ai kamar misali mutum yana yawo ba hula a gari masu sa hula, ko kuma mutum ya zauna a tsakiyar kasuwa ya ce a zuwa dan wake na kaza. Misali, ya danganta da irin garin da irin mutuncin da ake ganin mutum, ko yana tafiya a tsakiyar kasuwa yana shan rake. Wannan duka yana sukan mutunci ko baya sukan mutunci? To adali baya yi. Irin su wanda ba sa waɗannan su ne in mutum biyu suka ce sun tabbatar da kaza, shikenan sai a yadda, a dogara da Allah, a yanke hukunci. Amma da za a samu shaida ɗaya adali cewa wane shi ya kashe wane, ko kuma a samu shaidu biyu ɗin adalai sun ga wane ne ya yanki wane da wuƙa, amma wanan bai mutu a lokacin ba, daga baya ya rayu, daga baya sai ya mutu. Shin wannan rauni ne ya kashe shi ko wani ciwo ne sabo? Ku ‘yan uwan mamaci, in kuna so a rama muku, in na ramawa ne, in na biyan diya ne, a biya diya, sai ku rantse sau 50 akan cewa wannan rauni da ya yi masa shi ya kashe shi. Ko kuma an samu lauth. Lauth ita ce alama kamar dai wane ne ya kashe shi. A misalin yaya an ga mutum da wuƙa a hannunsa da jini a jikin wuƙar, kuma ga wani a kwance a cikin jini a kusa da shi ya faɗi ya mutu, ba wanda ya ga lokacin da ya yanka shi, kaman shi ya kashe shi, kaman ba shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ku ‘yan uwan wanda aka kashe kuna so ku ce wannan shi ya kashe shi, saboda haka a rama muku ko kuma a biya diya, za ku rantse sau 50. Yanzu jama'a mun fahimci mecece kasama, rantsuwa. Wallahi lokacin da ake maganar shari'a a jihar Gombe, wani alkali babba, an yi jarabawa a ATC, Allah ya sa mun larura da jarrabawar, ina cikin masu jarrabawar. An yi rubutu kuma aka zo ana interview. Wani alkali babba, Allah ji kansa ya gafarta masa, an ce masa menene alqasama fil fiqh al-islami fi babil jinayat? To a nan fa aka yi ta, an yi ta sosai. Muna ji jama'a ko ba ma ji? To kasama kenan misalin da muka yi ɗin nan. حدثني يحيى عن مالك عن ابن أبي ليلى ابن عبد الله ابن عبد الرحمن ابن سهل ابن سهل ابن أبي حثمة أنه أخبره رجال من كبراء قومه. Wasu mutane daga cikin manya-manyan Al'ummansa sun bashi labari anna Abdullahi ibn Sahl, Abdullahi dan Sahal, wa Muhayyisa, da Muhayyisa, kharaja ila Khaybara, sun fita zuwa Khaybara. Kuna ji? Min jahadin asabahum, saboda wani talauci da aka yi ya same su, suka tarwatse, suka bar garin, suka tafi Khaybara. Fa'ata Muhayyisa fa akhbara anna Abdullah ibn Sahal qad qutil. Muhayyisa ya zo ya samu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ya ce Abdullah ibn Sahal an kashe shi, an kashe shi kawai. Wa duriha fi faqir bi'rin aw aynin, ya ce an kashe shi, an jefa can ƙuryan rijiya ko kuma ƙuryar ruwa inda ainu marmaron yake. Kuna ji? An kashe shi, an jefar. Fa'ata Yahuda faqal, sai ya zo wa Yahudawa sai ya ce, antum wallahi qataltumuhu, wallahi ku kuka kashe shi. Faqalu wallahi ma qatalnahu, wallahi ba mu kashe shi ba. Fa aqbala hatta qadima ala qaumihi, sai ya ci gaba har zai je ga mutanansa. Fa zakara lahum zalika, sai ambata musu wannan tarihin kisa. Thumma aqbala huwa wa akhuhu Huwayisa, ya fuskanto da shi da dan uwansa Huwayisa, wa huwa akbaru minhu, shi ya fi shi shekaru, dan uwansa ne amma shine wa Abdurrahman. Fa dhahaba Muhayyisatu liyatakallama, da shi da Abdurrahman sai Muhayyisa ya tafi dan yi magana. Wa huwa alladhi kana bi Khaybara, shine a Khaybara ita zai magana akan kashe dan uwansa. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kabbir kabbir, yuridu sunna. Ita kabbir, ka girmama, ka bar wanka yayi magana ba kai ba. Irin karambanin yara ɗin nan ko? Ana tambayar babba, wani tarab ya ɗauke magana. Ko a tambaya ana yin haka, wani ba kai aka tambaya ba, kai ne da ba da amsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kabbir, a girmama babba, wanda dattijo a da ya san abu, to a bar shi ya fara, zai hutar da kuma ku ta wahala. Amma idan akwai ƙaramin da ya fi sani, bisa ka'ida a ce akwai ƙarami amma kuma shi ne ya sani, shi kenan sai ya magana. Amma ga manya, wani kawai ya zazzara ido, ya tsilli-tsilli da ido, ya ce wai shi zai yi magana, ba girmamawa a ciki. Mun samu wannan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yayi irin kacici kacici ɗin nan, ya tambayi bishiyar da ganyenta baya faɗuwa kuma dukkanta alkhairi ce. Zana sifa, ya ce wacce bishiya ce? Sahabbai suka yi ta faɗa ba su canka ba. Sai waye ya faɗa? Abdullahi Ibn Umar ya sani, ya shiru bai faɗa ba. Sai daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce dabino. Kaje bishiyar kenan da ganyenta baya faɗuwa, kuma dukkan jikin dabino alheri ne daga farko har ƙarshe. Da ya faɗa sai Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu ya ce ni kwa na sani A lokacin na ji damuwar ga iyaye na manya ba su faɗa ba, ni in faɗa a ga cewa na fi su sani. To ɗaliban yanzu ma suna yin haka? Eh, tsaban neman gwaninta shi zai riga kama faɗa. Wannan kuma harka ce ta mu'amala ba ta aƙida ba. A fahimci wannan. Allah taimake mu. To sai ya ce faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabir kabir, yuridu as-sin, ka girmama, ka girmama. Ta'kidun me muke ce masa wannan? Eh, tawkidun lafziyun, tawkidun lafziyun. Mun karanta tawkidun lafziyun da tawkidun ma'anawi. Ma'anawi kaman ka ce huwa nafsuhu, kamar amma ka ce huwa huwa, to lafzi kenan. Fatakallama huwai ko Huwayisa, thumma takallama Muhayyisa. Huwayisa yayi magana, Muhayyisa ma yayi magana. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imma an yadu sahibakum wa imma an yu'zanu bi harbin. Yace wa Yahudawa, ko dai dan uwanku ya biya diya, ma'ana ku biya masa diya, ko kuma ku shirya yaƙi kawai. Za a yi yaƙi. Fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulih. Wajen riba kenan ko? Fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulih. Shine in dai ba za ku biya diya ba, to ku shirya za a yi yaƙi. Fakataba ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi zalika. Bayan faɗa da aka yi sai aka rubuta, magana ta girma, rubutu ya shiga. Fakatabu inna wallahi ma qatalnahu. Su ma suka rubuto sai mun rantse da Allah ba mu kashe shi ba. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لحويصة ومحيصة وعبد الرحمن أتحلفون وتستحقون دم صاحبكم؟ To za ku rantse ku yanzu gashi Yahudawa sun ce ba su kashe shi ba, to yanzu za ku rantse sai ku cancanci jinin ɗan uwanku? Ma'ana inda gangan ne a kashe wancan, inda kuskure ne a biya ku diya. Faƙalu la, suka ce a'a. To kuna ji? Suka ce me? La. Qal atahlifuna lakum yahud? Afatahlifuna lakum yahud? Afatahlifu lakum yahud? To kun yadda Yahudawan su muku rantsuwar tunda ku ba za ku iya ba. Wa qalu, sai suka ce laisu bi muslimin, su ba musulmai ba, ina za mu yadda mu karɓi rantsuwarsu? Ai za su rantse ma a ƙaryar ma. Fawadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min indihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya biya diya ta wurinsa, sai ya biya diyar ta wurinsa. Wadahu a'tahum diyata. An ce a kuɗin baitul mali ya ɗauko aka biya su raƙuma guda 100. Fa ba'atha ilaihim mi'ata naqatin, Ko fa ba'atha ilaihim bi mi'ati naqatin, aka aika musu raƙuma ko tagoyi 100, hatta udkhilat alaihim ad-dara, sai da aka shigar musu da su gida. Qala Sahal ibn me? Qala Sahlun, Sahal sai ya ce laqad rakadatni minha naqatun hamra. Sahal sai ya ce don tsabar tabbaci na wannan labari da yake bayarwa da kuma gane raƙuman da kyau, ya ce wata taguwa ma sai da ta harbe ni, wata jar taguwa a ciki sai da ta harbe ni. Wannan yana nuna cewa magana ta tabbata, domin idan hadisi ya zo da sifanta abin da ake magana a kai, ya nuna ƙarfin magana ko? Saboda haka ya ce wata taguwa ja sai da ta harbe ni a cikinsu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan da yana nuna tun farkon magana ana nufin tabdi'atu ahli dami fil qasama, wa zai fara rantsewa idan aka zo ana kokwantan wane ne ya kashe wane ko kuma ba shi ba. Wanda yake so ya ce wane shi ya kashe wane, to shi zai rantse. Idan suna da yawa ma su rantse rantsuwa guda 50. Idan kisan kai ne na ana so a rama, to a rantse sau 50, amma mutum ɗaya ba zai rantse 50 ɗin duka ba. Ƙaranci mutum biyu zuwa sama su rantse sau 50, sai a kashe wancan da ya ce ba shi ya kashe ba. Idan kwa da za a ce su rantse ɗin, sai su ce kamar yadda wannan ya faru, ya ce shi ba zai rantse ba, sai a dawo da rantsuwa zuwa ga waɗannan. Idan suka rantse sun kuɓuta. Kuna ji jama'a? Wannan duk in kun duba za mu ga ƙoƙarin daraja rayuwar ɗan adam. Kar a je a kashe mutum da kuskure, daga baya a zo ana cewa ai da an san haka ne da ba kashe shi ba. Me yasa haka? Daraja da Allah ya yi wa ɗan adam. Amma yanzu ba a gani, mafiya yawa sai an yi kashe-kashe, an yi kashe-kashe, a zo a ce ai kuskure ne, wai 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 jirgin Tudun Biri, Tudun Biri ne ko tudun waye?
Tudun.
An yi irinsa da yawa, an yi irinsa da yawa. Jirgi ya zo ya kashe marasa laifi, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wace an kafa hukumar bincike, to an yi binciken, tunda abin a fili aka faɗa, a fili aka yi, in an yi binciken a faɗa wa mutane a fili mana me aka yi, don kar wani ya sake nan gaba, kuma don al'umma su nutsu cewa shugabannin suna da adalci. Da waɗannan fa su suke kashe gwiwar mutane. An yi bincike a Maitatsinan Maiduguri, Justin Inyabolo, an yi kamar za a tada duniya, shaidu suwaye, manyan malaman nan kaf na ƙasar nan, kowa sai da ya je ba da shaida ga abin da ya haddasa, ga abin da za a yi kar a sake yi. Still na Kano aka fara yan awaki, bai hana ba aka yi a Maiduguri, bai hana ba aka yi Jimeta, bai hana ba aka yi a Gombe, bai hana ba ga wani ya fito.
Sabuwa.
To Allah ya sauwaƙe. An ce constitution ɗin ne ba kyau da ya ce kowa ya nasa. To abu in ba Allah ne ya shirya ba, ina zai yi daidai da ɗan adam?
Shi Allah shine ya halicci ɗan adam ɗin. Wanda ya ƙirƙiri abu, shi ya san matsalar abin. Ko wayan nan, na'urorin nan na zamani, a kai wa kamfanin da ya yi ma a ga in bai faɗi matsalar ba. An yi motoci ƙirar Mercedes, aka sako su a duniya, aka gano akwai matsaloli, aka ce maza maza a dawo da su kamfanin, a dawo da su kamfanin, an yi kurakurai, saboda kamfanin shi ya yi abin. Kamfanin Allah shi ya ƙera ɗan adam. Wallahi tallahi shi ya ƙera ɗan adam. Kuma wallahi ba wanda ya san maganin ɗan adam sai wanda ya yi shi. In kuwa za a yi dabaru-dabaru a ce an ga dattawa da suka yi karatu, sun ga jiya sun ga yau, to gobe fa? Ai iyakacin su jiya da yau din. Gobe kuma me za a yi?
Sai Allah.
To ba za su iya gano ba, na jiyan da yau kawai suka sani. Nan ma iya tunaninsu inda ya tsaya. Allah taimake mu, alhamdulillahi rabbil alamin. Tambaya ce?
Malam ya ce kabbir kabbir yuridu sinna, to yuridu a nan?
Yana nufin shekaru, a girmama shekaru. Kabbir kabbir yurid as-sinna, ka girmama, ka girmama, yana nufin girmama shekaru. Bar yayanka yayi magana, wanda ya fi ka shekaru. To, yuridu as-sinna.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu rayuwar mu zuwa wannan lokaci wanda malam yanzu ya gabatar mana da darasi, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya dora mizanin lada. Karmakallahu, muna tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Na farko ya ce idan mutum ya yi ikirarin cewa shi ya yi kisa, daga baya kuma aka bincika aka samu cewa bayi da hankali, to ya, ba shi da hankali, to ya hukuncin yake?
Dama idan mutum ya yi ikirari na yin laifi, sai an bincika an tabbatar da cewa ƙalau yake. Kamar dai yadda muka sani, Ma'izu ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi zina. Aka yi ta bincike, ko dai ba shi da lafiya, ko dai ya saɓu, hankalinsa ya taɓu, ko dai shafa jikinta kai, ko dai aka yi ta masa kauce-kauce da ya ce shi dai zina ya yi kawai. To idan aka tabbatar da cewa wanda ya aikata laifin ba shi da cikakken hankali, to babu hukunci a kansa irin na mai hankali. Hukuncin marar hankali wato shine kuskure ne idan ya yi ganganci. Ma'ana kamar yaro ƙarami ne, amdu sabi khata'un. To haka marar hankali, idan ka bar yaronka ƙarami ko marar hankali ya yi ta'adi, to za ka biya. Ba za a ce za a kashe shi ba saboda ya yi ganganci, kamar mai hankali ba za a yi wannan ba, amma kai waliyinsa za ka biya. Na.
Sai tambaya na biyu wanda yake wajen wannan darasi, wanda ya ce, malam, game da maganan kuɗin da Bank of Industry take bayarwa bashi direct daga federal government. Misali, kamar in za su ba da miliyan 5, za su cire 9% interest. To, wai ya halatta a karɓa?
Eh, mun yi bayani ko ɗazu a wurin lajina. Bashi aslan a shari'a ta musulunci ana ba da bashi ne don taimako. Wanda yake da buƙata a taimake shi, kar a yi amfani da rashinsa a cuce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi duniya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama." Wanda ya warware damuwar ɗan uwansa a duniya, Allah zai warware masa damuwa, damuwar tashin kiyama da ba mai iya warware ta sai Allah. To shine malamai suke kawo wannan hadisi a babin bashi. In za a baka bashi, a baka bashi don taimako, kai ka samu lada da ka karɓi bashi don ka yi sana'a, don za ka ɗauki ma'aikata, za ka samu riba, za ka taimaki addini a matsayinka na musulmi, wanda ya baka bashin ya samu lada a gun Allah. Amma idan ya zamanto bashi da ruwa, to Musulunci ya hana, ya haramta, da ya bayar da wanda ya karɓa duk sun shiga cikin la'ana. Amma idan akwai larura da ta tilasta mutum karɓa, to nan in ya karɓa baya cikin la'ana, amma wanda ya bayar shi yake cikin la'ana. Yana daga cikin abubuwan da ake cutar mu da shi mu a nan haka, in an cire maƙudan kuɗaɗe, sai ka ga an kafa sharuɗa, za a taimaka, za a taimaka, amma sai sharaɗi kaza da kaza da kaza, sai ka tarar da mutanenmu da yawa ba su cika sharaɗin ba. Saboda haka kuɗi ne na ƙasa, an ba karɓa ma za a ba su, kuma za a ba su da shi za su yaƙe ku nan gaba. Saboda haka sai a duba a gani larurar da muke ciki ta kai mu karɓa ko da da ruwan ko ba ta kai ba, sai a auna. In ta kai sai a karɓa, kuma a yi ta neman mafita nan gaba. Ba ka zaunawa a cikin laifi ka ce kai ba ranar gyara, a yi ta laliban hanyoyin gyara, kamar bankin Musulunci. Zamanin Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji kansa da rahama, babu bankin da ake ce bankin Musulunci, amma ana ta lalube. Lokaci ya ce, to ku yi mu'amala da wannan ɗin a matsayin larura, ku yi ta laliban hanya ya za a yi a gyara. To gashi na ana samu, duk da cewa sai ka yi mu'amala da su za a gane cewa su ɗin ma fa akwai gyare-gyare. Wallahi tallahi, gyare-gyare. To shin za ka ƙaurace ne? In ka ƙaurace, ina za ka je? Kamar malam ya ce wai in bayan hatsi ina wani tuwon. Na ka zo aka tsayar da kafirai a jihar Filato duka a gwamnoni, sai ce to waye ba zai cuce mu ba? Aka samu wanda ba zai cuce mu, ya ce to kuma zaɓi wanda ba zai cuce mu ɗin ba, amma addinin su iri ɗaya ne da wancan. Larura tana sa a ci mushe, idan an wadatu a jefar. Muna ji ko ba kwa ji? Amma a san larurar ta gaskiyar ce, ta shari'ar ce, ko ba ita bace. Alhamdulillahi rabbil alamin.